Duk wannan bayanin da muke ta yi wani bayani ne wanda ke da sauƙin samu. Wannan littafin duka da kuma duk wani bayanai waɗanda muke yi yanzu suna sauƙin samu idan mutum zai same su kamin littattafan su fito ma mu raba, ko za su hito za mu raba kowa saboda mutane su ga yadda suke. Yanzu akwai application wanda da ya san yake da waya Android, irin wannan waya Android, to akwai application da yake iya saukewa ya samu waɗannan duk bayanan da muke yi a ciki da kuma waɗannan littattafan. Na farko,
sai ka je Play Store. Play Store ga shi nan yadda kowa ya sani, ga Play Store nan. Sai ka je a Play Store, sai ka wuce, sai ka yi searching, watan ka nemi ita wannan manhaja. Ita wannan manhaja sunanta Hope KTS, Hope, HOPEKTS, sai ka gan ta fito a nan. In wannan fito da ta yi, ita ce za ta baka dama, sai kawai ka ɗauki ka danna. In ka danna, za ka ga icon ya fito, gashi nan, Hope KTS from Prison Library and Book Club. Sai ka danna shi wannan icon ɗin, za ka ga an baka dama, an ce shin kana so ka sauke shi ne? Sai ka ce eh, kana so ka sauke. Don haka sai ka sa install, sai ya fara ƙoƙarin sauke maka shi a bisa wayarka. In yayi kana da data, zai sauke maka shi a bisa wayarka, sannan cikin hukuncin Allah ya maka installing. To ni yanzu ya gama saukewa, ya kuma gama installing Hope KTS. Sai ka je wurin open, ga open nan, sai ka danna, sai ya buɗe maka. Zaka ga screen ɗinka ya koma haka yadda kake gani, Hope Radio and TV version 1.0, haka zaka gan shi. Zai ce maka shin kana ba da dama in amfani in ringa ɗaukar hotuna ko kuma magana ko a micro multimedia ne? Sai ka ce eh, na baka dama, sai ka danna allow, sai ya wuce. Now in ka shigo a nan, in ka already dama kana da account, sai kawai ka sa phone number ka da password ɗinka da ka sa na account, sai ka yi login. Amma in baka da account, kamar sababbin shiga kenan, sai ka taho wurin create an account, zaka gan shiga nan ƙasa, create account, sai ka danna. In ka danna, zai fido maka da wannan abin ga Hope Radio and TV register. Zai tambaye ka kai register ka, sai ka ɗauki full name, sai ka ba da sunanka. Ma ɗauka sunana Ahmed, sai ka rubuta Ahmed, Ahmed. Misali sunanka Ahmed Abdullahi, sai ka sa Abdullahi. So ka gama da suna, sai ka zo wurin number, sai ka sa number wayarka. Kashi na biyu na wannan ba da yadda za mu yi manhaja muka shigo yanzu. Kashi na biyu shine za ka ga manhaja ta buɗe maka, gashi kana gani. To wannan manhaja ta kasu kashi-kashi. Akwai duk labarurukan da ke akwai muna sa su, kowane irin labari da ke akwai na ƙasa muna sa shi. Alal misali, wannan da ke tabuciya haka tana gaya maka labaran da ke akwai ne a cikin manhaja. Amma kana iya zuwa ka zaɓi labarin da ke so ka zaɓa. Misali, in ka zo wurin news, news shine labarai. To kana iya ɗaukar wani labari. Yanzu top labari, wannan labarin na farko da ya fara zuwa wanda a yau muka sa shi, shine abinda ya sa, misali, abinda ya sa muka hana tarurrukan bid'a yayin bikin aure a Mayo Belwa. Shi wannan hukumar musulunci. To in kana son wani labarin, sai ka danna shi, zai buɗe maka. To kaga ya taho haka. Wannan labari an samo shi ne daga BBC Hausa Service. BBC Hausa Service, babban labarin shafin intanet na BBC Hausa Service na ranar Alhamis 17 ga watan Fabrairu 2022. Shine ɗan ƙaramin abin ga na cewa wannan ga wanda wannan labarin yake. Idan baka da lokacin karanta labarin amma kana sha'awar karanta shi, kana iya sa nan "read this later", sai ka danna nan, shikenan zai baka alert ya ce to ka ce kana so in tuna maka zaka karanta wannan labarin anjima, haka ne? Sai ka ce eh, haka ne, sai ka danna OK. To zai tuna maka in anjima cewa akwai wani labari da ka aje kana so ka karanta shi. To zai tuna maka da shi. In ko labarin ya riga ya ishe ka dama, yanzu kai so karanta shi, sai ka je ka ɗauko shi ka ta karanta shi. Gashi nan wurin daga farko har ƙarshe. Labari ne wanda a BBC Hausa Service ta yi a yau Alhamis 17 ga watan Fabrairu. In labarin ya maka daɗi, kana so ka aje shi a wani wuri, sai ka ɗauki link ɗin shi ga yanan, sai ka je ka aje shi. Kila akwai wani lokaci da zaka ɗauko shi, ko da wani Ya ka ce maka, "A'a, ban taba jin wannan ba," sai ka ɗauko mashi ka nuna mashi. In kuma kana so ka tura shi a wani group ne na WhatsApp, ga abin da zaka danna nan, zaka alamar WhatsApp. In kuma kana so ka sa shi ne a internet, I mean a Twitter, sai ka sa wannan abun ga na Twitter. In kuma kana son ka sa shi a Facebook ne, ga inda zaka sa shi a Facebook. So wannan kenan kan labarai.
To, kamar yadda wancan abubuwan suke, wancan icon din shine na news. Kamar yadda na ce, labarin ko na ina zaka iya samun shi a nan wurin. To, akwai kuma radio. Radio, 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 radio mu ce ta Hope Radio, wanda za ta ba da labarai na cikin gida da na waje da kuma yadda mutane ke so. Idan kana so ka ji labarai wanda ke live, wanda ake yi yanzu, sai kawai ka danna live radio, sai ka ga ko labarai ake, ko wani kaɗe-kaɗe da raye-raye, ko kuma amin kaɗe-kaɗe da waƙoƙin Hausawa, ko kuma wani program ne na program na
Gudunmuwa Daurawa, gudunmuwa Daurawa.
Program na ƙoƙarin a yi mutane a wayan mutane kakan wasu abubuwa duk, sai ka zo nan a gidan rediyo kenan, sai ka saurari abin da ke akwai. In dai ka latsa live recording, abin da ake yi a lokacin zaka gani. Sai abu na biyu, akwai television. Shi talabijin shine wannan zaka ga wannan, kamar misali wanda ke sama, wanda muka sa jiya, shine na Ginshiƙin Cigaba. Amma akwai sauran abubuwa da dama waɗanda ke akwai, wanda videos ne mutum na iya kallon su in yana so ya gani. Yanzu misali wannan program na Ginshiƙin Cigaba wanda ke akwai yanzu gashi, da ka latsa sai ka saurari abubuwan da aka ce da magan da aka yi. A baccin wannan, in kana so kai copy link din, shi link din ka saboda ka sa shi wani wuri, ga inda zaka je nan, sai ka taba, sai ka copy link din. In kuma kana so ka tura shi a WhatsApp ne, sai ka tura a WhatsApp. In kana so ka yi a Twitter ne, sai ka tura a Twitter. In kana so ka yi a Facebook ne, sai ka tura a Facebook. So kamar yadda na ce, akwai abubuwa da dama. Shi ma in kana so ka riƙe shi sai can gaba baka abun ganin, sai ka sa watch later. You can see watch later. In ka latsa nan wurin, zai maka prompting cewa yes, na saving wannan abun don ka kalle shi nan gaba.
Wannan dai shine shi application da zaka gani duk abun da kake so ka samu na labarai, ko labaran jihar Katsina ne, ko labaran Najeriya, ko labaran duniya ne, kowane iri ne zaka iya. Kuma duk maganganun da muke yi da wannan program da muke yi, akwai su a nan ciki, ba sai ka je wani wuri ba. Application ɗaya zai baka damar ka ga komai da komai cikin hukuncin Allah. Na kuma gode, Allah saka alheri.